Ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, haɗin gwiwa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai martaba Sa'in Ore, sannan kuma chairman, overall chairman na masu hada-hadar harkar gwari da a cikin wannan gari mai albarka. Inda za mu ji daga bakin shirin kai da za mu so mu cikakken sunanka, matsayinka da kuma hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
Assalamu alaikum, masha Allah, la quwwata illa billah. Sunana Alhaji Bako Ibrahim, Sa'in Ore, General Chairman, Fruit Seller Association, Ondo State.
Ka Sa'in Ko ya aka yi aka samu wannan matsayi?
Ore. Na Sa'in Ore? To kin san shi al'amari na rayuwa, ko menene ka gani daga Allah yake. Ba ni kaɗai ba ne dai a fadar nan, amma Allah ya alƙawarin aka ɗauki wannan matsayi na Sa'in Ore kuma hakimin Ore. Mai martaba Sarkin Ore ya ɗauka ya bani. Kuma har yanzu ni ne General Chairman na Hausa Community Fruit Seller Association, Ondo State.
To, ranka ya daɗe, yanayin in mun dawo hada-hada na kayan gwari, ya abin yake tafiya?
To alhamdulillah, kasuwa ta kayan gwari alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Sabida daga nan dai cikin garin Ore, Odugo, abin da ya kai har cikin garin Ondo zuwa Akure, duk wani mai sana'a gwari, alhamdulillah. Idan matsala ta shiga, ba kasuwancin da matsala ba ta shiga, kuma ba kasuwancin da ba a samu a cikinsa. Duk matsaloli dai idan suka shigo na rayuwa, ana zama muna gyarawa kuma muna meeting, muna faɗakarwa da mutane a zauna da jama'a lafiya. Tsakaninmu da mutanen ƙasa muna da kyakkyawar alaƙa, muna da kyakkyawar fahimta. Duk abin da ya samu za mu zauna mu da su mai maslaha, in bashi ne, in ma dai harka ce ta rayuwa, ba mu da matsala tsakaninmu da su. Muna yi wa Allah godiya ta nan ɓarin sarki yana ƙoƙari ya haɗa kan duk wata ƙabila da take a nan cikin Ore, da Bahaushe, da Bayarabe, da Bafulatani, da kowaye. Sarki yana samu, mu ma muna taimaka mai, muna tallafa mai, duk abin da muka ga ya kamata muna yi.
To wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da wannan kasuwa taku ta fannin siye ko siyarwa ko fannin shigo muku da kaya. Shin ya ne, me za ka ce, wani albishir kake da shi ga mai siya ko mai siyarwa?
Da me
Kuma gwari kala kala ce, wani gwari kuka fi ƙarfi ko kuma kowace irin nau'in gwari kuna yin ta?
Eh to, muna gwarin lemo, muna kankana, muna tumatiri, muna albasa, muna yin tarugu, ba irin gwarin da ba ma yi. Kuma baƙi suna shigowa, ana sayarwa, ana ba su kuɗinsu, ba a samun matsala, saboda duk mutumin da ya sayarwa da falke kaya ya riƙe mar kuɗi bai ba shi kuɗi ba, muna dakatar da shi kuma muna ansar kuɗin nan.
To, mai girma ciyaman, za mu so mu ji cikakken adres na wanda yake shirin mu'amala da kai ko kuma lambar waya ga mai neman ƙarin bayani, wala Allah zai sha'awar mu'amalantar ka ta fannin kasuwanci ko neman shawara.
To alhamdulillah, lamba ta 07064990287.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma Sarkin Ore, sannan kuma overall chairman na masu hada-hadar harkar gwari. Ranka ya daɗe, mun gode. A ƙarshe za mu so ka ba wa matasa shawara da kuma al'ummar da kuke jagoranta.
Alhamdulillah, matasanmu muna ba su shawara su kama sana'o'i, su zauna da ƙafarsu. Shashanci, shirme, sata ba alaƙa ba ce, ba al'ada ba ce ta Malam Bahaushe. Shi Malam Bahaushe duk inda yake an san shi da nema, an san shi da juriya, an san shi da dauriya da riƙon amana da taimako. Allah ya saka da alkhairi, godiya nake.